حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine kwanaki 10 na farko da ke cikin watan layya. A nan zuwa 'yan kwanaki 2 ko zuwa 3 ko abin da ya kama da haka, watan layya zai kama. Wannan wata na layya, kwana 10 shi na farko kwanaki ne waɗanda suke masu falala, masu girma, masu matsayi a wajen Allah madaukakin sarki. Za ka iya cewa ma a tsawon shekara babu waɗansu kwanaki masu daraja da tsada da ƙima da falala a wajen Allah kamar waɗannan kwanaki guda 10. Kwanaki ne waɗanda duk tsawon shekara babu waɗansu ranaku masu falala da ƙima da daraja kamar waɗannan kwana 10 na farko da ke cikin watan layya. Ko da kwanakin watan azumin Ramadan sun yi su falala, sun yi su daraja. Sai dai a ɓangaren dare 10n ƙarshe da ke cikin watan Ramadan, waɗannan darukan na 10n ƙarshe da ke cikin watan Ramadan su ne suka hidu wani dare daga cikin darukan da Allah ya halitta. Amma ta ɓangaren yini, to babu waɗansu kwanaki da yini mai daraja da falala kamar waɗannan kwana 10 na farko da ke cikin watan ainihin layya. Dalili akan haka, akwai hadisi wanda Imam Bukhari rahimahullah ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yake cewa radiyallahu anhuma, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ma min ayyamin al'amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Annabi ya ce ba waɗansu kwanaki a duniya waɗanda Allah yake son aiki na gari, a aikata ayyuka na ibada kamar waɗannan kwana 10 na farko da ke cikin watan layya. Tare da cewa za ga da yawa cikin al'umma ba su fahimci falar waɗannan kwana 10 ba. Za ga a cikin azumi mutane na da ƙoƙari wajen yawaita sallah ta nafila da kula da salloli na farilla, yawaita sadaka, yawaita karanta alƙur'ani, yawaita addu'o'i, yawaita kyautata matalakawa da yawaita sadaka. Za ga mutane na da ƙoƙari a cikin azumi game da wannan. Amma waɗannan kwana 10 da ke harkon watan layya, za ga ba kowa ya damu da su ba, ba kowa yake yawaita ibada a cikinsu ba. Tare da cewa waɗannan kwanaki 10 na farko da ke cikin watan layya sun yi ranakun watan azumin Ramadan. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a wannan hadisi ya ce ba waɗansu kwanaki wanda Allah yake son a aikata aikin alheri kamar waɗannan kwana 10 na farko da ke cikin watan layya. Sahabbai suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ko da jihadi mutum ya je yayi jihadi, ba zai samu lada da falala ba kamar wanda ya yi ibada a kwanaki 10 farko da ke cikin watan layya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ko wanda ya je jihadi ba zai kai mutumin samun lada ba, sai dai in ka je jihadin da ka je da kanka kuma ka kwashi dukiyarka ka je da ita, aka wayi gari da kai da dukiyar ba ku dawo ba. Wannan ne kadai mutumin da zai ɗara wanda ya yawaita ibada a cikin kwana 10 na farko da ke cikin watan layya. Da aka yi kuma musulmai, waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne da ya kamata a yawaita ibada, a yawaita ambaton Allah madaukakin sarki, a yawaita nafila ta azumi, nafila ta sallah, sadaka, karatun Qur'ani da sauran abin da yayi kama da wannan daga cikin ayyuka na falala da kuma ayyuka na ibada. Waɗannan kwanaki guda 10, malamai da yawa suka ce su ne Allah ya rantse da su a cikin suratul fajr da Allah ya ce wala yalin ashirin. Waɗansu daga cikin magabata sun fassara cewa waɗannan kwanaki guda 10 su ne Allah ya rantse da su a wannan aya, wanda Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah a cikin tafsirin shi ya ce fassara cewa waɗannan kwanaki guda 10 su ne aka rantse da su a wannan aya, ya ce ita ce magana wadda take ingantacciya. Haka waɗannan kwanaki guda 10 su ne waɗanda Allah ya kira su da al-ayyam al-ma'lumat.
Kwanaki waɗanda suke sanannu wanda Allah ya shar'anta a cikinsu a yawaita zikiri da ambaton Allah madaukakin sarki. Shi yasa ya zo a riwayar da ke Musnadul Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. A waɗannan kwanaki guda 10 ku yawaita kabarbari, ku yawaita kalmar shahada, ku yawaita gode ma Allah. Dan Allah madaukakin sarki ya ce mutanen da za su je aikin hajji li yashhadu manafi'a lahu, don su ga, su halarci, su ga ababen da zai unhwane su, kuma wa yadhkuru smallah, su ambaci Allah madaukakin sarki, su kira sunan shi fi ayyamin ma'lumat, a cikin kwanaki waɗanda suke sanannu. Waɗannan kwanaki sanannu, Abdullahi bin Abbas ya ce su ne ashru dhulhijja, kwana 10 na farko da ke cikin watan layya. Haka waɗannan kwanaki 10 na daga cikin abin da ke nuna maka falalarsu, a cikinsu ake yin ayyukan hajji. A cikinsu ake yin ayyukan hajji. Musulmai za su je Mina, za su je Muzdalifa, za su je Arafa. A cikin waɗannan kwanakin za su gabatar da mafi yawan ayyukan da ake yi a cikin ainihin aikin hajji. Musamman ranar Arafa, wadda a cikin aikin hajji ita ce babban rukuni daga cikin rukunin aikin hajji. Saboda girman ranar Arafa, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa alhajju Arafa. Ai aikin hajji shine tsayuwa Arafa. Wato duk wanda bai samu tsayuwa Arafa ba, to bai samu aikin hajji ba. Wannan rana ta Arafa ita ma rana ce ta musamman wadda take da falala, take da daraja. Saboda me? Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna girmanta da falalarta. Ita ma tana daga cikin ranakun da Allah ya rantse da su a cikin Qur'ani. Yace wa shahidin wa mashhur. Da haka wannan sai nuna cewa ranar Arafa rana ce mai daraja da falala. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya sunnanta yin azumin Arafa a ranar Arafa. Duk wanda bai yi aikin hajji ba, to sunna ce yayi azumin ranar Arafa. Azumin ranar Arafa yana da falala ta yadda idan ka yi shi, hadisi ya zo a Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a karkare ba zunubin shekara biyu. Shekarar da ta gabata da shekarar da ta rage wadda kake cikinta. Wato azumin ranar Arafa yana da falala, za a gafarta ma zunubin shekara biyu. Wanda kaga ranar Arfa ɗin nan tana cikin kwanakin nan guda 10 da ke harkon azumi, da ke harkon watan layya, dan ita ce rana ta ainihin tara. Haka ya wa musulmai, a cikin waɗannan kwanaki guda 10, daga cikin ibadodin da ake yi akwai yin ibada ta layya, wadda layya wata ibada ce ta musamman wadda musulmai ke tsayuwa da ita domin neman kusanci da yanka dabbobinsu a wajen Allah madaukakin sarki. Da Allah ya umarni a yi sallah, kuma ya yi umarni a yi yanka saboda shi. Fasalli li rabbika wanhar. Allah ya ce idan za ka yi sallah, ka yi sallah saboda Allah kaɗai. Kuma idan za ka soke dabbarka ko za ka yanka ta, to ka yi wannan saboda Allah shi kaɗai. Da haka a takaicen takaitawa, abin da ya wajaba duk musulmi ya sani, waɗannan kwanaki guda 10 da ke farkon watan layya kwanaki ne masu falala da daraja. Kwanaki ne waɗanda ana son ka yawaita ibada. Kwanaki ne wanda a duk duniya ba waɗansu kwanaki da ranaku masu falala da daraja kamar su, ko da watan azumin Ramadana bai kai su ba ta ɓangaren yini. Sai dai goman ƙarshe na watan azumin Ramadana, daren shi 10 ɗin nan da suka rage sun yi duk wani dare. Amma ta ɓangaren yini, babu yini mai albarka, mai daraja da falala wanda yake kai waɗannan kwanaki 10 na farko da ke cikin kwana 10 na farko da ke cikin watan layya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mutum babu aikin da zaka yi wanda Allah yake so kamar aikin da aka yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Da haka sai mu ce daga cikin ababen da ake yi a waɗannan kwanaki 10, na ɗaya daga cikin ababen da ake yi a kwanaki 10 na farko da ke cikin watan layya, na ɗaya, mutum ka yawaita tuba ka koma ga Allah, saboda ka samu cin ribar waɗannan kwanakin. Zunubi yana danna mutum ya hana ka aikata ayyuka alkhairi. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, mun kayar maka da zunubanka, wanda waɗannan zunuban allazi anqadha dhahraka, wanda suka nauyaya gadon bayanka. Da wannan malamai suka ce kenan zunubi yana nauyaya gangar jikin mutum da gadon bayan shi, yana toshe kai hana ka aikata alkhairi. Sannan abu na biyu, Ya kamata musulmi ya yawaita nafila a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Nafilan nan ta shahi nafilar azumi. Kai ta yin azumi gwargwadon abin da ya sauka gare ka, ko kuma nafila ta sallah, kai ta nafilfiloli na sallah gwargwadon abin da ya sauka gare ka. Daga cikin azumi akwai azumin Arafa, wanda mun karanta cewa Annabi ya ce yana karkare mutum zunubin shekara 2, shekarar da ta gabata da shekarar da kake cikinta. Sannan kuma a waɗannan kwanaki guda 10 ana shar'anta mutum ya yawaita zikiri. Daga cikin zikirin na akwai karatun Qur'ani. In ta sauka gare ka, sauke Qur'ani gaba ɗaya ko karanta abin da ya sawaka, ko kuma ka yawaita zikiri na yawaita kabbara da yawaita la ilaha illallah da yawaita alhamdulillah. Saboda hadisin da ya zo a Musnad al-Imam Ahmad, wanda Annabi ya nuna a yawaita waɗannan a cikin kwanaki 10 na farko da ke cikin watan layya. Sannan a cikin kwanakin nan 10 akwai ibadar layya, wanda duk musulmi wanda Allah ya sare mai to ya kamata a ce yayi wannan layya. Zaka samu akwai su masu rowa daga cikin al'umma wanda suke kin yin layya tare da Allah ya ba su ikon yi, waɗannan sun tafka hasara, sun yi makansu keta. Sannan a waɗannan kwanaki guda 10 ana so ka yawaita addu'a, musamman ranar Arafa. Kada ka yi sakaci da wasa da yin addu'a a ranar Arafa, don rana ce wadda Allah yana karɓar addu'a. Sannan a cikin waɗannan kwanaki ana shar'anta yawaita sadaka da taimaka ma mabukata daga cikin gajiyayyu da talakawa da marayu da makamantansu. Haka waɗannan kwana 10 akan yi aikin hajji da umara. Wanda ta sauka gare shi ya samu zuwa aikin hajji, sai ya aikin hajjin shi da umara, saboda waɗannan ayyuka guda biyu suna daga cikin manya-manyan ibadodi. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa hajji wadda Allah ya karɓa, wadda ta kuɓuta daga abin da shari'a ta hana, ba ta da wani sakamako a wajen Allah in ban da gidan aljanna. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa qumu ila salatikum yarham.